Ta ta wurgar da wayar gefe saman kujera. Ashfaq kuwa suna fitowa daga masallaci kamar an ce ya ciro wayarsa ya ga miss call ɗin sama har guda biyar. Kansa ya dafe ya nufi ɓangaren su. Zaune ya isko ta cikin ƙaton falon tana turo baki. Kusanta ya zauna ya tsira mata idanuwa ya shige jikinta ya mata raɗa a hankali cikin kunnenta. "My strawberry, me ya faru ne?" Baki ta zumburo gaba tana tura shi tace, "Ba kai ba ne ina kiran ka ka share ni ka ƙi ɗagawa?" Murmushi ya shafi fuskar ta ya sumbaci leɓɓanta ya raɗa mata, "Sorry my strawberry, ina masallaci ne. Oya faɗa min me ya faru. Raɗa min a kunne kar kowa ya ji." A hankali ta shagwaɓe bakinta dab da kunnensa ta sanya hannunsa saman fuskarta tace, "Ashfaq, daman su Surayya ne suna part ɗin Najma, a mayar da su gida." Ƙanƙame ta yana sakin lallausan murmushi ya ɗago fuskarta ya tsura mata idanuwa. Baki ta turo tace, "Ni ka bar kallo na, kar ka cinye ni." "Uhum baby, cinyewa ta biyu a yau dole ne wallahi kin ji." Ya ƙarashe maganar yana kiran lambar Muhsin. Ƙanƙame shi tayi tana faɗin, "Allah ban yarda ba, akwai zafi." Yatsunsa biyu ya tura mata cikin bakinta yana jujjuyawa, ya tsare ta da idanuwansa masu canza mata ra'ayi nan take. A hankali ya mata magana, "Shiru baby, sha sweet a waya. Sha sweet wayo, sha sweet ya zan yi kin ji?" Idanuwanta tayi saurin runtsewa tana cicciza yatsarsa cikin bakinta. A nutse ya fara magana da Muhsin bayan ya maƙale ta sosai cikin jikin shi. "Muhsin, ka saka a mayar da ƙannenmu gida please." Muhsin da yake ɓangaren Mama ya ce, "Wane ƙannen namu?" Ashfaq ya ce, "Dalla can, kana ina ne? Ka je part ɗinka akwai baƙi, ka sa a mayar da su." Muhsin ya ce, "Ok, na fahimta, ba matsala, zan je yanzu a mayar da su." Ashfaq ya tsinke kiran ya ajiye wayar yana kallon Samha tana cizar masa yatsu. "Ash baby, zafi fa." Saki tai tana tura kanta cikin ƙirjinsa tana hamma. "Bacci ko?" Kai ta ɗaga ya ce, "Ok, mu je ki ci abinci." Da sauri ta ce, "Ni na ci dai, kwanciya zan yi, bari na je na yi sallah." Ta janye jikinta ta nufi bedroom ɗinta. Ashfaq ya bi ta da kallo ya miƙe yana kiran Ummu Abid akan ta gasa masa kaza irin gashin da ya fi so wanda za a zuba kayan lambu cikin kazar. Ɓangaren sa ya nufa. Muhsin ba ɓata lokaci ya zo part ɗinsa, bayan sun gaisa ya ce su zo su tafi. Direba ya saka ya kai su gida bayan ya ba su kuɗi mai yawa suna ta godiya. A ƙofar gidan su Samha direban ya ajiye su su duka. Godiya suka masa ya tafi. Radiya ta ce, "To sai anjiman ku, bari kuma na tari Napep sabuwar tafiya." Kamila ta ce, "Ai mu ma wucewa kawai za mu yi, ba sai mun tsaya ba, dare yayi." Surayya ta ce, "To ga kuɗin sai a raba ko?" Ta miƙa wa Batula. Nan suka raba suka tari na keke napep duk suka tafi. Surayya da ƙannenta suka shigo gidan da sallama. Isiyaku zaune yana ta famar faɗar Ayya na gefe tana faɗin, "Allah ya baka haƙuri, amma ai kai kace su je ko?" Yakubu tace, "Ka tashi ka ba mu waje, tsakanin ni da ita wa kake yi wa faɗa?" Isiyaku ya sosa kai ya ce, "Ummata, ba haka ba ne, saboda Allah kalli fa kusan 8 na dare." Sallamar Surayya ce ta dawo da shi daga masifar da yake. Ayya ta ce, "To alhamdulillah, ga su sun zo." Yakubu ta ce, "Surayya, ina abokiyar tafiyar taku?" Zama tai tana dariya ta ce, "Ai yanzu ana sauke mu a mota suka shiga napep, sun ce dare yayi. Abba, ina yini?" Isiyaku ya ce, "Me yasa kuka yi dare?" Na'im ya zauna kusan su ya ce, "Anty Samha ta hana mu zuwa, ta ce a mota za a kawo mu." "Masha Allah, to ya suke? Fatan kowa lafiya." Basira ta taraf ta ce, "Wallahi Abba, baka ga abincin da muka ci ba yau mai daɗi, amma bai fi na Ayya daɗi ba, nama kawai ya fi shi." Isiyaku dariya ta kama shi ya ce, "Ka ce yaro kwaɗayi ka je yi." Surayya ta ce, "Allah Abba, baka ga wajen ba, wajen da antinmu suka yi rawa ba, yadda ƴan uwan mijinsu da abokanansu suka dinga ruwan kuɗi wajen su ne musu liƙi." Ayya ta ce, "Ban hana ku ganin abu a waje ba ku kawo min shi gidana." Yakubu ta ce, "Haba Maimuna, ai wannan labarin irin abin kirkin da aka yi wa yayyensu ne suke faɗa." Isiyaku ya miƙe yana faɗin, "Ai Maimuna manya ne, amma gaskiya ina jin daɗin tarbiyyar da take ba wa yarana tsakani da Allah." Yakubu ta ce, "Yanzu da ka shiryu ba." Surayya ta miƙe tana raba kuɗin uku ta ba wa Isiyaku da Ayya da Yakumbo. Ba wanda ya karɓa, suka rufe ta da tambayar kuɗin me. Dakatawa ta yi a wajen liƙin kika ɗiba? Cikin rawar murya ta ce, "Basira, Na'im, don Allah ku faɗi yadda aka yi." Basira da Na'im suka haɗa baki wajen faɗin, "Wallahi mijin Anty Najma ya ba mu lokacin da direba zai maido mu." A tare suka ce, "Alhamdulillah." Ayya ta ce, "Kenan yau ba za ku ci girki na ba?" Na'im ya ce, "Mun ƙoshi, da safe ma ci." Isiyaku ya nufi bedroom ɗinsa yana ƙara godiya wajen Allah da ya azurta shi da mace ta gari da 'ya'ya na gari. Nusaiba kwance saman katifa sai juyi take, ji take rayuwarta idan bata samu Samha ba za ta iya mutuwa. Tunda ta dawo hankalinta a tashe yake. Juyi tayi ta muskuta ta ce, Wallahi yanzu na gano ɗazu Samha ƙarya take ta faɗa wa mijinta. Wallahi sai ya saka an kama ni, ba zai bar ni na dawo ba. Wallahi Samha, muddin ina numfashi ba zan bari ki huta ba. Sai na mallake ki, sai na sha zumar ki. Yanzu zan saurara miki ne ki gama cin amarcin ki, ni ma na tsaya na nutsu a gama nawa shagalin bikin. Tabbas sai na dawo gare ki, bakin rai bakin fama. Ta ƙarashe maganar tana sakin murmushin mugunta. Najma bayan tafiyar su Surayya, sallah ta yi, addu'a, ta shirya kwanciyarta, ta rufe ƙofar ta da key. Muhsin kuma daman bai bi ta kanta ba, bayan ya gama duk abin da zai yi ya wuce ɗakinsa ya kwanta saboda tsabar gajiya da baccin da yake ji. Bai jima da kwanciya ba yayi awon gaba da shi. Ashfaq bayan an gaso masa kazar ya matsa wa Samha sai ta ci, ya bata fresh milk ta sha, ya bata magungunan ta ta sha. Da kansa ya taimaka mata ta yi wanka da ruwan ɗumi, ya shirya ta cikin kayan bacci, shi ma ya shirya tsaf, ya rufe dukkan ƙofofin sashensa suka kwanta tana manne a jikinsa. Bai mata komai ba, amma hannunsa cikin rigarta yana shafa bobs ɗinta, tana famar masa shagwaɓa tana faɗin, "Ashfaq, ka bari, bana so kaji." Raɗa ya dinga mata cikin kunnenta da tsadaddun kalamai wanda suka kashe mata sassan jikinta har bacci ya sace ta. Shi kuwa sai da ya motsa albarkacin ƙirjinta son ransa ya sha bakinta kafin yayi bacci. Bayan kwana 15 sosai Ashfaq yake tattalin Samha da bata kulawa tare da nuna mata tsantsar soyayya mai tsayawa a zuciya. Sosai yake shayar da ita madarar ƙauna tun tana noƙewa sai da yayi nasara dasa mata sonsa da ƙaunarsa wanda ita kanta bata san ta kamu da sonsa ba har haka. Ya shagwaɓa ta, ya ɓata ta da jikinsa da zazzafar soyayyarsa mai tsayawa a rai. Cikin kwanaki 15 saka ta ta ƙaryata abin da zuciyarta ta zaɓa na ba za ta tsaya ɓata wa kanta lokaci ba akan wata aba soyayya. Duk da bata taɓa furta masa kalmar so ba, ya gano ta kamu da tsananin sonsa mai zafi. Sau uku yana kusantar ta cikin kwanakin nan 15, bai fiye takura ta ba sabida yanayin jikin nata. Tun daren su na farko bata sake samun lafiya ba. Yawan zazzaɓi da bacci kamar kasa shine aikinta. Shi kuma ya fi son ya kusance ta tana cikin ƙoshin lafiya. Shi yasa yake kwashe kwana 4 zuwa 5 bai yi sex da ita ba, sai romantic, dan kowanne kwanciya sai ta ji zafi sosai, amma salon yanda yake bi da ita wajen sex ya sanya ta rage raki. Hakan nan ma tana masa kukan shagwaɓar yake sarrafa ta, yana mata zantuttuka masu daɗi da faɗa mata irin yadda yake jin daɗin ta, yana mata alƙawarurruka da bai san adadin su ba. Anty Laila sosai take kulawa da Samha tana gyara ta, haka Momi Fulani kusan kullum sai Samha ta je ta gaishe su. Daga can ta yada zango gidan Najma. Tun ran da suka cika sati Mai Martaba ya ce su koma gidajensu kafin hutun amarci ya ƙare su tafi Abuja. Ai kuwa sun koma can Millionaires Quarters, tamfatsetsen gidansu wanda shi ma an yi masa kwalliya irin ta sarauta. A ɓangaren Muhsin da Najma har yanzu ba abin da ta taɓa shiga tsakaninsu, ko da suka koma can gidan kowa sabgar gabansa yake. Ta ɓoye wa ko Samha bata yarda ta sani ba, ta ce tsakaninta ne da mijinta, ta dage da addu'a akan Allah ya karkato mata da hankalinsa dan ta san Allah kaɗai zai mata maganinsa. Gyaran jiki sosai da shigar ƙananun kaya wanda a kwana biyun nan Muhsin kamar zai yi hauka saboda yadda take gyara kanta. Kullum cikin ƙamshi take, ga mugun ciwon mara da take saboda magungunan da aka banka musu na auren su. Ɓangaren Nusaiba ta ajiye hankalinta tana hidimar shirye-shiryen bikinta wanda yau sauran kwana 14, ana ta gyara ta, wanda an ajiye magana a nan gidansu da ta tsaya za a yi taron bikin, washe gari a wuce Abuja, can ma akwai shagali. Duk abin da take Samha na maƙale a ranta, tana ta bari ne sai bayan bikinta. Tunda duk Abuja za su zauna, ko ta halin ƙaƙa sai ta mallake ta. Yau garin ya lufke da hadari irin asubar tun asuba kamar an yi ruwa, amma cikin ikon Allah har yanzu kusan 10 na safe ruwan bai fara fita ba. Samha sanye da jeans iya gwiwa da wata irin buɗaɗɗiyar riga haɗaɗɗiya mai hannu ɗaya, shima irin hannun bra, ta ɗan rame kaɗan akan baya, sai dai tayi wani irin haske, ta zama kamar fara mace irin masu duhun nan. Fatarta ta murje sai sheƙi take, tayi wani irin kyau, sai dai fuskarta ta ɗan yi ƙuraje kaɗan, ƙirjinta masha Allahu ya cicciko, kitso ne a kanta kalba ya mata kyau sosai, jelar iya wuyanta, bakinta ya sha pink jan-baki sai baza ƙamshi take. Ledar chocolate ce a hannunta tana tafe tana ci tana waige-waigen neman Ashfaq da ya fito ya barta tana shiryawa. Ƙafafuwanta ta fara diddirawa tana kiransa. "My Ashfaq, kana ina wai?" Ta ƙarashe maganar tana tura chocolate bakinta ta iso falon wayan baya nan. Zama tayi zaman lumtsatstsiyar kujera tana turo baki tace, "Wai wayo ya mun, yana nufin ba zan je gidan wani ba, gashi Gashi gobe za mu wuce, ai na fi son ruwan ya dake ni a gida na sha wanka na tunda shi Ashfaq ɗin ba zai bar ni ba. Wallahi da Momi da Mami zan haɗa shi. Miƙewa tayi ta koma ɗakinta ta ɗauko wayarta ta kira numbar sa. Yana busy ake shaida mata, ta ja tsaki ta kira Najima. Lokacin Najima ta ce ta fito daga kicin riƙe da wani haɗaɗɗen glass cup. Lafiyayyen tea ta haɗa wanda ya ji citta da kanumfari, tana tafe tana kurɓa. Tana sanye cikin wani mini skirt fari ne, sai ta saka wata riga baƙa mai hannu ƙarami mai shegen kyau. Ta saki dogon gashinta har gadon baya sai baza ƙamshi take. Cikin wani irin taku mai ɗauke da nutsuwa ta bi ta gabansa ta wuce, ta lanƙwashe murya ta ce, "Assalamu alaikum." Daidai lokacin wayarta take ajiye a saman center table ta ɗauki ringing. Ta dawo da baya ta sunkuya ta ɗauka, wanda dukkan albarkatun ƙirjinta suka leƙo waje jajir da su a tsaye suna masa gwalo. Muhsin yana danna system yana waya, amma duk sai ya daburce yana faɗin, "Please ina zuwa Kabir, hadari ya taso, zan rufe windows." Ya katse kiran. Da idanu ya bi ta, ya haɗe wani irin yawu mai zafi yana shafa sajen fuskar shi yana jin yadda gimbiyarsa take wani irin wuntsulawa. Tsaye take bakin window ta janye glass tana shaƙar iska mai fitar da ƙamshin ruwa. Garin ya sanya wani irin duhu. Waya take da Samha. "Kin ga Samha, ke ba kya son zaman lafiya, ta ya zai kai ki gida cikin wannan uban hadarin da ya haɗo?" Hucin numfashin mutum da ta ji a bayanta ya sanya ta juyowa da sauri, idanuwa suka haɗa. Tsaye yake a bayanta ya zuba wa halittar idanuwanta, halittar da Allah ya mata. Bai san lokacin da ya ƙaraso ba. "Malam, lafiya kuwa?" Bai bata amsa ba, kawai ta ga yana shirin rungume ta, tayi tsalle ta dire gefe tana shirin guduwa, cikin zafin nama ya damƙo ta. Wata irin ruƙunƙuma ya mata ya rungume ta ƙanƙam tamkar mayunwacin zaki ya ga nama a dokar daji, sai da kwaf ɗin hannunta ya suɓuce ya faɗi. Take ya tarwatse, kaciniyar ƙwace kanta ta fara tana dukan ƙirjinsa tana faɗin, "Me haka wai? Don Allah sake ni, waya nake fa." Tana to wai meye ma ka min irin wannan cakumar kamar zaka maida ni cikin ka? Ta ƙarashe tambayar tana ƙoƙarin katse kiran wayar don kar Samha ta ji su. Sai dai ta makara don tuntuni Samha da take zaune a falon ta ji ta waro matsakaicin idanuwanta waje tana murmushi tace, "Kut masoya, breakfast za a yi kenan." Ta tsinke kiran tana ma Najima dariyar mugunta. Muhsin ya sake matse Najima, zuwa yanzu ƙwaƙƙwaran motsi bata iyawa saboda yanda ya ruƙunƙume ta. Bakinsa ya kai dab da kunnenta ya raɗa mata, "Please ki nutsu, magana za mu yi kin ji, babu abin da zan miki." Ya ƙarashe maganar yana hura mata iskar bakinsa a hankali haɗe da sauke mata ɗumammun numfashinsa, ya maida hannayensa ƙugunta ya zagaye yana haɗe jikinsu sosai yana mai sake rikirkita ta. Wajen zura mata harshensa cikin kunnenta yana zagayawa a hankali. Najima gudun abin kunya saboda yanda jikinta yake ƙoƙarin cafkar saƙo, duba da yanda jikinta yayi sanyi, gashin jikinta na mimmiƙewa, ya sanya ta tattaro dukkan ƙarfinta ta tura sa, kasancewar shi ma tsayayyen namiji ne ko gezau bai yi ba. Tana sakin kukan neman kuɓuta, "Don Allah ka sake ni, bana son irin haka." Muhsin ya ɗauke ta cak yana murmushin yaƙe saboda yanda ya kamu. Saman kujera ya dire ta, shi ma ya zauna ya riƙe hannayenta ya ce, "Please ki daina kukan, ba abin da zan miki, magana za mu yi ta fahimta." Ya idar da maganar yana shigewa jikinta ya tallaɓo kanta. Ba a ɓata lokaci ba ya zuro harshensa ya fara shanye hawayen fuskarta. Wani irin zir da yam ta ji Najima ta ji a dukkan ilahirin jikinta, amma ta waske ta janye fuskarta tana faɗin, "A'a, sake ni ma yi maganar daga nesa nesa, sama da kwana 15 muna tare gida ɗaya baka taɓa mun haka ba, don haka kowa yayi rayuwarsa." Ta ƙarashe maganar tana ƙoƙarin janye jikinta. Maƙale ta yayi cikin wani irin saisayen wuya ya ce, "A'a my Najima, muyi magana a haka please." Kai ta jinjina bayan da ta iya ta ce, "Ina jin ka." Muhsin ya haɗe yawun jarabar da take taso masa ya fuskance ta ya ce, "Don Allah Najima, mu koma zaman mu irin yadda kowanne ma'aurata suke, mu fahimci juna, mu zauna lafiya, sannan mu bar raba makwanci. Kin ga gobe Abuja za mu koma, sai ƙarshen wata ko wata 2 kafin mu zo gida, kwana 2 ma juya. Shin zaman Yarima da Samha baya burge ki?" Ya tambaya yana wani shigewa jikinta. Najima ta yi kicin kicin da fuska ta ce, "Uhum, ai su masoya ne, mu kuwa auren haɗi ne. Ko ka manta ne?" Tana idar da maganar ta zame jikinta ta nufi bedroom ɗinta. Ya bi ta da ido yana shafa gimbiyarsa da take haniniya tana neman abincinta. Muhsin ya ce, "Ina ga na kamu da son yarinyar nan fa." Da ƙyar ya iya control ɗin kansa ya ci gaba da kallon ya ci gaba da aikinsa a system. Garin na kuma lifkewa da hadari. Samha zaune ta tsira wa TV idanuwa, duk bata jin daɗin zaman ita ɗaya. Umma Abid shiru ta ji bata amsa ba, ta gane bata kusa. Ƙilan tana ɓangaren su bata kicin. Tsaki ta ja ta ɗauki chocolate ta fara ci tana tunzura baki gaba saboda hadarin ya sake haɗuwa sai.
Sai su ja yake yi. Ta sake kiran Ashfaq, aka ce mata yana busy. Hawaye ta share ta ce, da wa yake irin wannan wayan haka ya share ni? Kamar an tsikare ta, ta miƙe ta nufi bedroom. Cikin 'yan mintuna ta shirya tsaf cikin super English tsanwa mai ratsin baƙi, ɗinkin doguwar riga wanda ya ɗan sake ta saboda raman da ta yi, sai dai ta yi kyau sosai. Ta sanya mayafi black, haka takalmi shi ma baƙin. Tana wani irin shahararren ƙamshi yake fita daga jikinta. Ta ɗauki wayarta ta tura masa text. "My Ashfaq, kana can kana ta soyayya ka manta da ni, kusan 30 minutes kana hira kai da wa? Ni na tafi gidan su momi na, daga can na wuce gidanmu, ba ruwana da kai." Tana tura masa ta rufe. Buɗe ƙofar tayi ta fita, garin yayi duhu sosai.